عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك، وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض، وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. وخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. وبعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan wuri mai albarka inda muka haɗu a wa'azin jiha a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai daraja, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Muna addu'a Allah ka suburbuɗa muna albarka. Malumma kusan sun yi wa'azuzzuka, kuma ni almajiri aka ce in taso bayan an gabatar da manyan-manyan malamai. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Alaramma, idan kana shiga cikin al'umma na duniya, kana ganin wasu abubuwa waɗanda wasu su burge ka, wasu kuma su kasance abin ban mamaki da ban haushi da ban takaici. Al'umma yana da kyau kowane mutum ya yi ƙoƙari ya wa kai ne lisahin tanasu. Idan yanayi ya shiga na jama'a, aka wayi gari al'umma suna cikin yanayi na amurarrakin da suke yi tsakankaninsu da iyalinsu, to wajibi ne su kuma su kula da haƙoƙokan da Allah ya aza musu. Kowane bawa yana da nashi level, yana da nashi matsayin inda Allah ya aza shi, ba a sun ya tsallaka. Mata aure, idan aka aure ta, akwai dokoki da ake son matar ta kula a cikin gidan miji, kada ta tsallaka wannan doka. Shi ma miji da ya yi aure, akwai dokokin da aka aza masa, shi ma ba a son ya tsallaka wannan doka. Mu'amalar da ake yi da tsakankanin jama'a da jama'a, to wajibi ne kowa ya nemi ilimi domin ya aikata abu akan ilimi. Mafi yawa za a ga a al'ada, idan mutum ya auri mace, sai ya maishe ta matsayin boya, ya sanya ta abubuwan da Allah bai aza ba, Manzo sallallahu alaihi wasallam bai aza ba kuma ya jingina shi matsayin addini. Hatta da wasu daga cikin mutanenmu malumma, ana samun 'yan kurakuran da ake yi ta ɓangaren mu'amala a cikin gidan aure. To akwai wata matsala da niga ya kamata mu tattauna a kanta, shine matsalar saki, sakin mace bayan an aure ta. Idan aka auri mace, aka ce an ɗaura aure, ta zama matarka, to akwai takalifu zawaj wanda littafin fiqh sunna na Sayyidi Sabi ya kawo sosai, ya yi kusan shahi kusan za su kai 40 da wani abu game da takalifin aure tsakankanin miji da mata. Yanzu jiya kusan an gayyace ni walimomi za su kai kusan guda tara. To sai na rasa da zani, sai na kira wasu ɗalibai na rarraba su, sai na haɗa walima biyu wuri guda, sai na sa waya ta jirgi, ko an bugu ba a samu na. Ɗazu bayan mun ɗan yi zagaye, ana aje ni wani wuri, sai nake magana da wani ustaz, nice ni dai a tashi na ban taɓa ganin shekarar da aka yi aure da yawa ba irin wannan shekara. Sannan kuma auren an yi shi ma babu manuha, kowa zai yin aure da mace ta balaga, namiji ya balaga, za ka kawai an daidaita an yi aure. Ita matar bata san menene a haƙƙin miji ba, shi miji bai san menene a haƙƙin mata ba. To matsala guda ce nake son mu ɗan tattauna mu ji, shin idan mutum ya auri mace an haka ƙarshe za a rabuwa, ya Ubangiji ya tsara muna rabuwa tsakankanin miji da mata? Allah maɗaukakin sarki a cikin Suratul Talaq, sura sukutun ya saukar suwa fara farko mu ji.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi mai daraja, ana nuhi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce, idza dallaqtumun nisaa, idan za ku saki mata. Nan an kira annabi sallallahu alaihi wasallam, amma lokacin da za a ba da kuma fassara sai an haga mai al'umma tai da shi karan kai ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan nassi yana nuna cewa kana iya ka auri mace, ku zauna ku yi mu'amala na aure, amma kuma akai lokacin da za ka ji duk abin da ya kamata ka sa ta ta yi taƙi, ka hana ta taƙi hannuwa, ka tsaishe ta taƙi tsaisuwa, ka dakata da ita taƙi dakatuwa. To sai a bi sharuɗi na rabuwa. Sai Allah ya ce to in kaddara ta sa za a saki mace, shine idza dallaqtumun nisaa, idan har za ku saki mata, sai Allah ce to fadalliquhunna liiddatihinna, ku sake su suna cikin tsarkin su. Malamai suka ce nan idda shine iddar da za ka sake mace, ka sake ta lokacin da kana da tabbacewa ba ta da ciki naka, kana da tabbacewa baka sadu da ita ba, kada a samu saɓani ta je da wani tsarki a gidan wani, ko ta je da wani ɗa a yi rikicin gado, ɗan wane ko kuma wahihe shi. To sai Allah madaukakin sarki sai ce to in za ka saki, ka tabbatar da baka sadu da ita ba cikin lokacin da ake son ka sake ta, kuma ba ta cikin jini. Sai Allah ce to ka sake ta cikin wannan lokaci, shine faɗan liquhunna liiddatihinna. To wani wasu ya sadu da mace jiya da daddare, sun yi murƙushe sheniya, ta murƙusai ya murƙushe ta, sun yi rungume meniya, sannan gobe ya taba mata receipt ɗinta ya sake ta. Wani sai ya hada da kashi, wani sai ya yi mata walakanci, sai ya zazzagi duk zuri'arsu sannan ya sake ta. Wani addini ne ya baka dama ka auri mace duka su sundule mata baki, ka kukkumbure ta, ka bubuge ta kamar kana bugun ƙato, kuma an kawo kissa duk shiya ku babu wanda ka taba ba kashi, amma matar ka kame shi ta kawar boya? Har annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi Imam Muslim yake cewa, aya amidu ahadukum, yanzu ɗayan ku yana ganganci an ya jilida imra'atahu jaldal abd, ya zane mata ce irin yadda ake zane bawa, kama matar ka kashi. Wannan da haka ce ma "I love you, I miss you", ya ke mankanin zuciyata, ita wa kuma ita ce yanzu za ka ba kashi. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuma bayan ka bata kashi kuma fala allahu an yudaji'ahu min akhir yawmihi, kuma kana son ƙarshen wannan yini ku yi kwana. Manzo Allah ce amma yastahi, baya jin kunya.
Huskar da ka gani ta burge ka, ita da ka sussundule ka yi san mata kolallai, kuma in an jima ka ce mata su zo. Manzo Allah ya ce baka jin kunya ya kai mallam mudi, amma ya sa hayi baya jin kunya. To in za ka sakin mace, kakka sake ta tana cikin jini, ka sake ta ba ta cikin jini, tana cikin tsarki, domin akwai hikimar sakin ta wannan lokaci. Sai Allah ya ce wa ahsul idda, kuma in an saki alisa hoi kwanakin nan na idda. Sai Allah madaukakin sarki ya ce mi gaba.
واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Allah madaukakin sarki ya ce to in an yi sakin, wattaqullaha rabbakum, Allah ya ce ku ji tsoron ubangijinku shine Allah. La tukhrijuhunna min buyutihinna, kada ku hidda mata a cikin dakunan su in an sake su. To kaji wani sai yake da ya saki mace shikenan taban mai daki sai ya auro wata. Yanzu shekaran jiya aka kawo mana wani kes, abin zabban tausayi. Mutum ne mata ce ke biya ce kuɗi 370,000, kuma aikin local government ya kai, albashi 64,000 su ya ka amsa a local government, ana biya ce 370,000, ya samu loan 180,000, sai bai ba zawara ya biya sadaki 110,000. Kasan ɗan Najeriya shi ya yi kowa mu mutane. Ɗan Najeriya ɗaya za a gani da mata huɗu da ɗa 20 bai da harka yi, riƙe da fayil na ƙarya, bai da ofis, bai da sana'a komi, mata huɗu ga ɗa 20. Shi abin da ya dogara ce Allah ya ce a yi aure, manzo Allah ya ce an kaga talauci ga ƙara, sai ka rasa ina hadisi yake na ƙarya. To da aka kawo kes, an ce malam ka kira shi yanzu gashi ya ce mata zai ƙara, ba mu hana ya ƙara mata ba. Nace ai to ke ko ai ba ke hana tun da ke auren ke yi. Ta ce to malam yana biya ce ba shi 380,000 ya da 70 ya bani abina. Sai aka zo, ana zuwa aka zauna, kai gaskiya ne ka biɗi mata? Ce i malam na biɗi mata. Ce to an yi sadaki? Ya ce an yi sadaki. Ka biya? Ya ce dai ce ya biya. Ni ce to ga ta nan ta kawo ƙara, gaskiya ne tana biya ka kuɗi? Ya ce eh lalle tana biya ta 370,000. Su ta ka biya ka? Ya ce yawo. Ni ce to ke ya yi mai? Ta ce a'a malam ina, ai ko bala'i zai shiga in dai sai ya ƙara matar ka to ni ya bani kuɗi na zuwa mai zashi ya te ita matsalar ta ƙara aure da zai. Sai ɗaya ni ce to cikin halo na aka wannan dagigiyar mai ɗaki na na gehe zaune, ta ce sai ta tahi tsaye, ta ce malam do Allah yanzu kallami wai menene wane ya rasa da ya kabi dan wata mata ta. Sai ta hararo ne ta gani kallon ta zai, sai ni noce kai, ni ce ke kuwa ai ba sai na kalle ki yanzu dai, kai bawan Allah ya hito mu hita. Sai muka hita waje, sai ni ce wallahi ka kira maci ka bungulo ruwa, wallahi ka taɓa maliya. Sai ce malaka da ce a ina ai tun da ka ari kuɗinta kuma za ka ƙara mata mata, ai ka san kana ruwa. Sai ce to yanzu malami an mahita don an biya sadaki. Ni ce to abin da an mahita dai ka lallaɓe matarka. Ya ce akwai wasu kalmomi da yake gaya mata, a ba shi dama su ɗan hito su yi magana. To shi da zai sun kaɗan shishirya, ita taho daban, amma da za komawa shi ya koma da ita. Ka san sirri da mace da miji Allah ɗaya ya sani. To in an saki mace, to sai Allah ce kakka yadda ka ce ta hita gidan. La tukhrijuhunna min buyutihinna, Allah ce kakku fitar da su a cikin ɗakunan su, su tsaya nan cikin gidan su yi idda. Ka saki mace saki ɗaya ko biyu, ba bacci kai ba, ba dalaki kai ka saki gaba ɗaya ba, saki biyu ko ɗaya, to sai ta tsaya nan ta yi kwalliya, ta yi wanka, ga ta ga kayan ce wane ka yi komi, ta tsaya gidanka ta yi idda ko wata 3 ko tsarki uku ko haila uku. To a cikin wannan tsarkin da za ta yi gidanka, sai Ubangiji ya ba da wani tsari na daɗi. Allah ce la tukhrijuhunna min buyutihinna, sai ce wala yakhrujuna. Su ma matan ko an ce su hita, Allah ce kas su hita. Namiji da ya sake ki ce alhamdulillah ka sake ne, to ina son a bani dama in idda gidanka. To matsalar da ke faruwa ba matan ba, ba mazan ba. Shi namiji in ya saki sai ya kai a gidan. Ita ko mace da an sake ta, da an sake ta ita mace ana sakinta za ta koma gida ta kira danginta. Akwai wata shiya da na santa ni, wannan shiya duk wanda ya saki zuri'arsu duk sun ka zo kwasa kaya, duk wanda a gidan sai sun sa ice sun bashi shi. Wata rana wani aboki na ya saki wata mata, shi ya auro ta. Ni ina wani wuri ya buga mai ya ce mallam auren mu ya rabu da wani. Nace kana ruwa.
Ina uwar gida? Ya ce wallahi tana gidan. Ce buga mata waya, ka ce ta shiga wani wuri ta ɓoye cikin gidan makwabta. Billahi allazi la ilaha illa sun ka dawo sai sun yi mata lugude. Ashe ina faɗa mai wa magana, shi bai ma sani ba. Ya baro yan kaya ne kawai ya to sai ya koma da mota ya ɗauko matar, mata ce uwar gida, ya ɗauko ta sai ya hito da ita. A wajen hitowa suka haɗu hanya, ya ga an gangaro da fiko da kanta da icce, kowa riƙe da icce ana kuwa kamar za suna siyasa. Gida ne za ana ayi kwasar kaya a likiɗe mata ce duk wanda a gina ba shi kai saboda jin haushin an saka musu ya uwa, kuma shi ya haka suke, kuma duk mafi yawa familin su yawa gare su. Da Allah ya sa suka zo sai an ka izo ba isko mata ba isko yayan ba, kawai sai an ka sa diga an ka ta ɗiba tiles da interlock, duk an ka ta da tiles ne. Wai abin da hujja ta haɗa kuɗi suka yi, shi ya ba da rabi, ita ba da rabi, sun kai wannan. An ka buge TV ne, an ka ɗebe mai wayarin, an kai mai walakanci, an ka hita. To da Allah ya ce a tsaya cikin gida a yi idda, da cikin gidan aka idda da sakinta ta tsaya nan ta yi idda, sai Allah madaukakin sarki ya ce wala yakhrujna illa an yatina bi fahishatin mubayyina. Kada su fita su matan sai idan sun zo da alfahasha bayyananna, suna yin abin da ya kasance laihi ne a wajen Allah, ko ta kawo wani hira cikin gida, ko ta kama wasu abubuwa na zina, ko alfahasha, fasadi ko banna. To Allah ya ce in ta yi wannan to babu komai, kana ya ce sai gidansu ta yi da iddata, illa an yatina bi fahishatin mubayyina. Sai Allah ya ce wa tilka hududullahi.
وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه.
To me yasa an ka ce
لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa tilka hududullah, waɗannan iyakoki ne na Allah, dokokin Allah ne, ba a hidda mace. Don haka kowa ya wa kai ne nazari. In an shiga cikin gida a tsaya, in an saki mace to ta tsaya ta yi idda cikin gidanta, kakkai da ta hita. In ta ce ta yi da a'a wance mu rabu, amma da ki za ki idda. Ba na ba ku labarin wani abu ba da ya faru ga wani mata ce ta ci mai kwala, ta ce ya sake ta, sai ya aza dariya, ta ce in dai baka sake ni ba to ka tabbata mara uba, shege mara uba. Ya ce to babu komi, ya ƙi sakinta, sai ta kihe shi mari, irin marin nan na marin huska da goshi daram, kamar ka ta yi lahira ka dawo ka ga wani wal mari na fi sabilillahi, ta kihe shi mari, ya kalla dai ya girgiza kai. To mama ta yana gittowa sai ta nuni mama, to nan na hankali ne tashi, ya so shi daure shi jure, amma ta ce to mama na ce ɗanki gashi ya sakan yaƙi saki na, wannan ya nuna cewa lallai bai da uba, don bai ba ɗan ƙwarai ba ne, ta dai mugun mayagu. Sai mama ta ƙyale ta bacci sai ta wuce wata. To da wannan lokaci sai kudurta ya sake ta, amma sai ki faɗa mata. Kawai ana nan in tana falo yana kuri, ya ki faɗa mata ya sake ta. Amma shi a rayuwa ta sakakka ce, amma bai mu'amala aure, sun ya kai ta cika idda a nan gidan. In ya gaya mata kuma ya sake ta a daidai wannan lokaci, gaba ɗai za ta kwashi kayanta, ba za ta tsaya ba, bai sun a saba ma Allah. Shikenan yadda ya wuce wane ana zaune ana hira da sauransu, sai saura kwana 9 a yi sallah karama ta cika idda. Kwana 9 ya rage a yi sallah karama, ita ko ta cika idda. Ya shiga tonton na nama, ya sai kaji, ya sai zabbi. Lokacin sallah ya yi, aka yi abubuwa na barage-barage, an hakawo ta soya, ta dafa, ta ɗebe, ta a'aje, tana burkakan miya. Ya yi wanka zai na idi, ya sa shadda hora, sai tsaya bayan ta yace wanci, ta ce yi kina tuna wata 3 da kwana kaza ke taɓa ce mini in ba shege nake ba in sake ki? Ta ce eh, ai wannan sabqul lisani na, kuskure baki na, ko da ni ahamo ban kawa Allah ka yace a babu ai tun wannan lokaci na sake ki, illa dai abin da sani ki gaya miki na sake ki domin in ni gaya miki baki da cikin gida ke da ni ko ban son da ni da ke musaba ma Allah. Yace wanci, tace i ga akwatai ya can guda uku na cika miki su da kaya na zawarci, ko da ma Allah madaukakin sarki ya faɗi alal musili qadruhu, kai tsoron Allah gaba da ya ɗauke wuta Allah ka gace. To ubangiji cewa yayi wanda yake da hali in ya saki mace to ya ba su wa gwargwadon halinsa, wanda yake da talauci in ya saki mace shi ma ya ba su wa gwargwadon talaucin. Sai Allah ce haqqan alal muhsinina, wannan wajibi ne ga waɗanda suke da kyautatawa. To yanzu sai ya sau kaya na kyautar tamattu'i na zawara, ya sa 300,000 ciki, ya ce to ga kaya can ke kwasa ki tahi, amma dai tuwo na da nama na da miya ta sallah A dakata gaskiya, a tahi a gaida uwaye, ni a ban mai abina. Sai kama hanya masallaci idi. Yana hitowa sai ya buga ma kaunaci, ya ce wance ki zo gida, rabon mu ta kai ƙarshe da wance, ki zo da Allah ki isa min tuka tuwo. Ko da ta kama hanya ta taho, ita ko sai ta hito ta kitsa ta yi idi, sai ta tahi gida. Ko da ta tahi gida sai ta cimma gidansu ko abinci bai ba. Kaga tsiya da wasali ƙasa ta ce ci ta jiyaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Imam Khamis Muhammad Fakon Idi, Allah ya saka da alkhairi. A insha Allah ana sanar da yan uwa musulmi cewa gobe idan za a haɗu a wajen taron a nan masallacin Juma'a na Sheikh Gumi ƙarfe 8:30 insha Allahu za a.